Masu mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe wani channel ɗin tamu mai albarka. Harin jirgin ƙasa: har yanzu babu bayanin fasinjoji 192, in ji NRC. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta ƙasa NRC ta tabbatar da tsaron lafiyar fasinjoji kusan 170 daga cikin 362 da aka tabbatar da su a cikin jirgin AK9 da ke Abuja zuwa Kaduna. A ranar 28 ga Maris, wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kai hari kan jirgin ƙasan da bama-bamai a yammacin ranar. Ko da yake jimillar kujerun jiragen ya kai 840, amma fasinjoji 362 ne a ciki. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta tabbatar da mutuwar mutane takwas, inda wasu fasinjoji 26 suka jikkata yayin hatsarin. Da yake bayar da sanarwa a yau Asabar, Fidet Okhiria, manajan daraktan NRC, ya ce kamfanin yana haɗa gwiwa da hukumomin da abin da ya shafa don ganin an ceto sauran fasinjojin da suka ɓata. Kamfanin, a ci gaba da ƙoƙari da yake yi ta hanyar kiraye-kiraye, ya samar da sahihan bayanai na tabbatar da cewar an gano waɗanda suka ɓata, waɗanda suka jikkata kuma an ɗau wani hukunci wanda zai kawo musu a ƙoshin lafiya. Kamfanin yana matuƙar haɗa kai da jami'an tsaro waɗanda tuni suka fara aiki bisa ga umarnin shugaban ƙasa na yin duk mai yiwuwa wajen gano waɗanda suka ɓata. Shi dai daraktan kamfanin NRC ya bayyana cewa kamfanin ya kuma kwashe kayan jama'a da kayan masarufi zuwa wurin da hatsarin ya afku domin tabbatar da an killace su. Ya ce an ɗauki matakin ne domin rage raɗaɗin da fasinjojin suka fuskanta a halin da suka shiga. To, Allah ya samu dace. Kar mu manta mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Mun gode.